Rahotanni na nuna cewa ƙasar Saudiyya ta dakatar da hare-haren da ta shirya kaiwa da kuma haɗin hare-haren da ta shirya kaiwa tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashe kan mayaƙan Houthi na ƙasar Yemen, a inda wasu suke cewa Saudi Arabia ta dakatar ne bayan Yemen sun mata wani munanan illa a wajen da take ajiye man fetur, inda kuma aka rawaito cewa tuni ma suka fara tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen rikici tsakanin Yemen ɗin da kuma ƙasar Saudi Arabia Oman. Sai dai a gefen Saudi Arabia an musanta cewa hakan na faruwa, inda wasu majiya daga Saudi Arabia suka ce babu wani tattaunawa da yake tafiya tsakanin ƙasar da mayaƙan Yemen ɗin. A gefe guda kuma, ƙasar Ukraine ta tarwatsa wani jirgin Turkey wanda yake dakon kaya, sannan kuma jirgin Turkey nan yana dakon kayan abin da ya shafi ababen more rayuwa ne kamar irin su ‘ya'yan itatuwa da kuma abin da ya shafi kayan gwari. Sai dai kuma jirgin yana kan ruwa wanda ake tunanin cewa yana kan ruwan Black Sea ne, sannan kuma yana tunkarar Rasha. Jirgin ƙasar Ukraine ta yi amfani da jirage marasa matuƙi wanda ake ce musu kamikaze drone, wanda ta tarwatsa waɗannan jiragen, sannan kuma aka bar shi a kan ruwa yana ci da wuta. Ƙasar Pakistan ta tabbatar da cewa yanzu haka tana tattaunawa da wasu ɓangarori na Amerika da kuma wasu ɓangarori ta Iran ta bayan fage, a yayin da take tattaunawa ne domin ganin an kawo ƙarshen matsalar rikicin Iran da Amerika, sannan kuma an buɗe mashigar Hormuz, a yayin da Amerika ta tabbatar da cewa Iran a kwanakin baya da bayan ta shirya kai hare-hare ta roƙe ta kar ta kai hari domin a tattauna, a yayin da Iran ta ƙaryata lamarin. An rawaito cewa ƙasar Isra'ila ta sanar da cewa Iran fa ba ta da ƙarfin da take da shi a da, a abin da ta rubuta take cewa Iran ba ƙasar da muka taɓa mata bugu ba ne mummuna. Ma'anan maganan shi ne ƙarfin Iran bai kai lokacin da muka mata hare-hare ba. Sai dai kuma an ce Abbas Araghchi ya fito ya bayyana cewa Iran ta rayu na tsawon shekara 300, don haka ƙasar da bata kai da mahaifina ma ya girme ta bata kai ta durƙusar da mu ƙasa ba. A yayin da rikici a Gabas Tsakiya yake ƙara tsamari, an yi tunanin cewa Amerika ta ba da kwantirak na biliyoyin daloli kamfanonuwa da dama domin a tabbatar da cewa an ninka gun da ake haɗa mata makamai kashi guda kusan so uku, an ninka makaman da ake samar mata a shekara so uku. Amerika dai ta yi fama da amfani da makamanta mafiya ƙololuwan daraja wajen kakkaɓe hare-haren Iran a kwanakin da suka gabata, ko kuma ce a satunan da suka gabata, yayin da Iran ta ci gaba da kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa a sansanonin Amerika. Sai dai kuma daga baya an rawaito cewa Amerikan ta dakatar da kare hare-haren da Iran take kai mata, sannan kuma ta dakatar da kai ma Iran hari da kanta, sabida ta samu damar da za su tattauna da Iran, domin cewa idan har yaƙin ya ƙara tsayi fiye da yanzu, Amerikan za ta rasa duk wani makamin da za ta yi amfani da shi domin kare sojojinta a Gabas ta Tsakiya, sannan kuma domin kare Isra'ila. Maganan da ake yi a yanzu shine muddin Amerika ta ci gaba da wannan yaƙi, akwai yiwuwan cewa ƙasar Rasha za ta ci gaba da kai munanan hare-hare Ukraine, saboda Ukraine za ta rasa makaman da za su kare ƙasarsu, tunda cewa da yawa daga cikin makamansu sun dogara ne daga abin da Amerika take ba su. Sai dai kuma ita ma Amerikan a yanzu ita kanta ta rasa makaman da za ta dinga kare kanta, ballantana ta ba mu wasu. A gefe guda, a wata ɗaya da ya wuce, ƙasar Amerika ta ce za ta ba ma Ukraine license, wato za ta ba ma Ukraine daman ƙera manya-manyan makamai da ainihinsu na Amerika ne, domin Amerika ya zamanto cewa bata mai da hankali wajen ba ma domin Amerika ya zamanto ta rage mai da hankalin da ta yi domin tura makamai Ukraine. Idan har ta ba Ukraine daman ƙera makaman Amerika a can ɗin, Ukraine za ta dogara da kanta wajen ci gaba da haɗa makaman, sannan tana yaƙi da Rasha. Sai dai fa kamfanonuwan da suke ƙera makaman nan na Amerika sun tabbatar da cewa ba za su taɓa bari a tura makamansu wanda suka ɓata lokaci wajen gano teknolojin ƙirƙiransu ba, ba za su bari a tura Ukraine ba. Sai dai a ci gaba da yin waɗannan makamai a na Amerika kafin daga nan kuma sai a tura su duk magun da ake so a tura su. A Najeriya, wani rahoto yana zagayewa yana cewa Sarkin Musulmi ya goyi bayan cewa A zaɓi Bola shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu domin ya ci gaba da ayyukan alkhairin da ya fara. A yayin da a gefe guda ya fito fadar shi ta fito ta ƙaryata, take cewa shi sarkin musulmi uba ne ga kowa, sannan baya goyon bayan wani shugaban ƙasa ko ɗan takara, yana goyon bayan duka 'yan Najeriya ne, sannan duk wanda ya samu mulki haka duk wanda ya samu mulki yana mai fatan alkhairi. Fadan sarkin musulmin dai ta ƙaryata maganan da yake cewa sarkin musulmin ya goyi bayan tikitin Muslim Muslim ticket ne, a yayin da fadan ta ƙaryata take cewa shi sarkin musulmi uba ne ga duka ɗan ƙasa, ba wai wani ɗan takara ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin albashin da ake biyan sojoji, yayin da ya amince da ƙarin albashin kaso 80 cikin 100 na abin da ake biyan ƙananun sojoji, inda yake ya amince da biyan da ƙarin kashi 50 cikin 100 a abin da ake biyan matsakaitan sojoji, yayin da kuma ya amince da ƙarin kashi 30 cikin 100 a abubuwan da ake biyan manyan sojoji. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da hakan ne kuma take cewa wannan zai ƙara ƙarfafa gwiwan yaƙi da ta'addanci, sannan zai ƙara taimakawa wajen ƙara moral, wato wajen ƙara ƙwarin gwiwa wa sojojin ƙasar nan, wanda kuma hakan yake nuna da cewa kamar wani jin daɗi ne na aikin da sojoji suke yi, kamar wani hanya ne na nuna jin daɗin da aikin da sojoji suke yi a ƙasa. Sannan kuma fadar shugaban ƙasa ta ƙara da cewa tana za ta ci gaba da iya abin da za ta yi wajen taimaka ma sojoji, sannan kuma da magance matsalar tsaro a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Wasu 'yan bindiga sun kashe jami'an tsaro mai muƙamin jami'in tsaro na 'yan sanda mai muƙamin ASP a jihar Sokoto. Harin dai yana zuwa ne yayin da rikice-rikice suke ƙara tsamari a Najeriya, sannan kuma ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin fararen hula, a yayin da suke zargin cewa gwamnati fa ta yi shekara 3 tana mulki, amma har yanzu bata yi wani abin bata taka rawan a zo a gani ba, a yayin da hare-hare da sace mutane yake ƙara tsamari. An rawaito cewa sace mutane a ƙasan yana ƙara ƙaruwa ne a madadin ma ya ragu a wajeje da dama na ƙasan, yayin da kuma wasu suke kai hare-hare da babu gaira ba dalili a wasu yankuna, wasu kan makiyaya, wasu kuma kan manoma a garuruwa da dama, musamman arewacin Najeriya. Hare-hare dai a Najeriya ya zama abin da ake ce mai ruwan dare, abin da ba a mamaki, kamar yacce masana suke cewa idan ka tashi yau da safe ka yi rantsuwan cewa yau za a kai hari kuma za a kashe mutane a waje kaza, to fa zai yi wuya ka yi kafara, saboda tabbas wannan abin zai faru, wanda yake nuna da barazana ne ga ƙasarmu Najeriya. Sannan kuma matsalar masu tada ƙayar bayan nan alamu ne na kamar sun ma ci arewa da yaƙi, ba kamar cewa sun kusa cin mu da yaƙi da aka sha faɗa ba. Sannan kuma an sako wani alkali da aka sace shi a kwanaki, wanda kuma alkalin an rawaito cewa gabanin za a sake shi, maharan wayanda suka sace shi suka ce dole fa sai an siya musu lemun kwalba ma kafin a kawo kuɗin fansa. Sai dai kuma ba mu da tabbacin cewa kuɗin fansan nan an kai shi ko yaya, ko sun sake shi ne ko sojoji sun kwato shi, amma kamar yacce wasu majiyoyi suka tabbatar cewa sai da aka biya kuɗi kafin aka sake shi. Sannan muna fata Allah ya kawo ma ƙasar nan ci gaba da kuma kwanciyar hankali.